Asiri dai ya tonu kama dai daga masu tallafawa ta'addancin da ke addaba ƙasar ta Najeriya, musamman ma dai yankunan arewa. Sai sa masu sauraro muke so don Allah da ku gyara zama tsab domin kallon wannan cikakken bidiyon, sannan daga bisani da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin akan irin abubuwan da suke faruwa game da irin yadda ta'addanci ke ci gaba da addaba ƙasar ta Najeriya, musamman ma dai yankunan arewa. Sai sa muke so da ku gyara zama tsab domin kallon bidiyon da za mu sako muku har ƙarshe. Tabbas za ku ji kalaman za su yi matuƙar ba ku mamaki da kuma sanya ku a cikin ruɗani. Amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakken bidiyon, don wannan shine farkon ka mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Masu sauraro, bari dai mu sako muku bidiyon irin furucin da malam yake yi akan ta'addancin da ke addaban ƙasar ta Najeriya da kuma wasu bayanai wanda ku masu sauraro idan kuka ji bayanan malam tabbas abin zai matuƙar ba ku mamaki. Sannan daga ƙarshe muna so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin akan lamarin da kuka fuskanta game da ta'addancin da ke ci gaba da addaban ƙasar ta Najeriya, musamman ma dai yankunan arewa, kama dai daga furucin da malam yake yi.
Abinda zan yi muna ishara ƙarshe shine abinda mun ka saba ishara duk lokacin da mun haƙare karatu, sai sadda wannan matsala ta kau ko an ka samu sauƙi. Kun ji abin da ya samu ƴan uwanmu. Na ina nika nuhi? Jihar Kebbi. Bala'in da ya sabka jihar Kebbi, don wannan bala'i na wai kun san cewa ko zamanin jahiliya irin wannan kashe-kashen yana taddama al'ummar jahiliya hankali, balle a wannan karni, a wannan lokaci da ake ganin an samu wani ci gaba da wayewar zamani, a ce mutane ana yankan su yankan kajin buki. Don Allah akwai matsala ko babu matsala? Yanzu ku dubi abin da ya kwaro Zuru, musamman Sakaba Local Government. Don Allah bai kamata duk musulmin arewa ya kwana yana kuka akan wannan bakin ciki ba? Mutanen arewa sun zama bayi. Sun zama bayi ko ba su zama ba? Sannan abin da zai baku mamaki, gwamnatoci suna gani ga bala'i nan yana haddasuwa, waɗannan 'yan ta'addad babu magana su ja da baya, ko da kun ga sun ɗallaɓe nan, gobe hitowa za su yi. Yanzu abin da ake magana da lisahi na gwamnati, ba lisahin sauran mutanen gari ba, lisahi na gwamnati, an yadda mutum sama da 80 an haka shi. Ana magana 'yan sa kai sama da 60 da wani abu, ana magana jami'an tsaro kusan 19 an kashe su lokaci guda, amma shugaban ƙasa yana can zama ne, hankali ne kwance. Tsakaninku da Allah wannan an shirya gaskiya a ciki? To amma me bala'in da yake damu mu, me musibar da yake damu mu shine yanzu don Allah ba a jin kunya. Yanzu mutanen Zuru, me amfanin janar janar din da aka gare su? Duk janar ɗin da a Zuru in ya san wannan abin ya faru gare su ya koma ya kwanci ne, ya ji kunya ko bai ji kunya ba? Duk arewacin Najeriya ba wani yanki da adda manyan sojoji kamar Zuru. Wai duk Allah, Bello Turji wace hanya ya bi ya samu makamai ya tura an haka ƴan uwanku? Ku ku bi hanyar da ƴan uwanku za su kare kansu mana. Kuna fahimta? Don haka yanzu akwai wani da zai hituwa ya ce muna gwamnatin Najeriya tana bi ɗan Bello Turji? Akwai wani da zai hito ya ce mana tana bi ɗan Bello Turji? Don haka wasan kwaikwayo ta aka shirya ma mutanen arewacin Najeriya. Bello Turji masu gidaje a gare shi, don shi kun ga ana wannan plan na wasan kwaikwayo. Hito a yi hira da kai, za mu tura 'yan jarida, in sun yi hira da kai ka nuna kana son a yi sulhu. Tsakaninku da Allah, yanzu irin Bello Turji kaskantacce, wai ka ce yana bakin cikin ana kashe mutanen da ba su ji son gani ba? Mutanen da kasa an ka tare an haƙo ne su cikin mota, sun san ma abin da an kai ma, sun san wani abu da ya faru gare ka. To don Allah irin wannan wai har ka samu lalacewa ta mutanen arewa, wai wallahi ko ana diba magana ce. In ka ji mutum na cewa ana diba magana Turji, ku bincika agent ɗin 'yan ta'addana, informer na zama ɗaya na yake cikin su, ku ba shi kashi. Magana ana saurarin Bello Turji bata taso ba. Ya kashe mace, ya kashe namiji, ya kashe tsoho, ya kashe yaro. Manyan 'yan siyasa sun ɗarme mai gindi. Yanzu ha majigina an ka shirya. Abinda ake so yayi magana akan yana neman sulhu a zauna lahiya, bari za mu ce mu ba mu yadda ba, hankalin mutane ya ɗauko, za mu dawo mu ce eh, a yi sulhu da kai saboda ta'addanci ya rage, mu samu ma zaman lahiya. Yanzu ha akawun ɗin Turji ya cika da kuɗi. Akawun ɗini ya cika da kuɗi, ya gaji da zama cikin itace. Me yake sun yayi? Sun ya kai ya zo ya zauna cikin gari, ya yi gidan ƙwarai, ya zama lahiya lau, ya ci kuɗin banza, don shi ya kanuhi a yi sulhu da shi. Saboda haka ƙa'ida ta addinin musulunci ya yarda duk wanda ya muku ta'addanci ko ya mai ta'addanci gwargwadon wanda ya yi muku. Saboda haka maganar sauraron Bello Turji ko 'yan ta'adda ko masu gidajen Bello Turji, wannan bata taso ba. Ku yi ramuwar gayya.
In mutum ya ce muku ai ba a ramuwar gayya, ku ce ya kawo uwa ce a kashe, sai a san ba a ramuwar gayya. Wallahi duk wanda an haka kashe uwa ce irin wannan kashi da suke wa mutane na kaskanci. Ku ji ho yanzu mutanen ho Katsina yanzu suna nan suna hijira suna komawa Jibiya. Kuna da wannan labari ko ba ku da labari? Saboda wuraren da suke zama baya yiwuwa, ga Zamfara nan ta zama dandali na 'yan ta'adda, ga Sokoto ta zama dandali na 'yan ta'adda. Duk wannan bala'in da aka yi fa tsakanin Sokoto da Zamfara ne. Duk inda zaka ji an zo an kashe wani mutum, an kashe mutum kaza nan, an kashe mutum kaza. Yau ka zo nan ƙauyen Raba, ƙauyen Gwaranyo, ga sunan sun zama bayi, ga shugabanni nan sun yi shiru. Saboda mi? Saboda ta'addancin ɗar mai gindi an kai. Muna roƙon Allah da Turji da yaran Turji da masu gidajen Turji, Allah ka gama su kai musu hukunci guda. Duk wani shugaba da adda hannu cikin bala'in da Turji kawa mutanen arewa, Allah ka kare shi. In mulki a gare Allah ka amshi mulki ne. Sannan yanzu gwamnatin Najeriya tana bi 'yan ta'adda, tsakaninku da Allah tana bi 'yan ta'adda. Saboda haka mu wallahi yanzu mun tabbatar da cewa gwamnatin Janar Buhari ba ta faɗa da 'yan ta'adda. Saboda ga wani babban mutum ya hito ya ce da shi an kai mitin za a yi amfani da matsalar tsaro don a ci zaɓe. Tsakaninku da Allah an gano inda 'yan ta'adda suke ko ba a gano ba? Me ya kamata in gwamnatin Buhari da gaske ta kai? Ta gayyato shi da kai da wana kun kai mitin, kuma ina kun kai mitin, faɗa mana sunayensu mu kawo su mu hukunta su. Amma kusa abin da ya hana, saboda ya shiga jirgin Annabi Nuhu. Yana cikin APC, in kana cikin APC shi ya hana a taɓa gwamnatin Sokoto da mun kai ta cewa ga bala'in da sun ka shirya ma mutanen Arewa, ana taɓa gwamnatin Sokoto a bar ta Zamfara, in an taɓa gwamnatin Sokoto sai an taɓa ta Zamfara. To gwamnatin Janar Muhammadu Buhari ta yadda duk mutanen Arewa su kare saboda kariyar siyasa. Muna roƙon Allah ya kare siyasa. Babu ruwana da duk abin da zaka cewa.
Masu sauraro, kun dai ji irin zantukan da malam yi akan lamarin ta'addancin da ke addaban ƙasar ta Najeriya. Kun dai ji yadda malam ya bayyana akan irin yadda kasuwar goma ɗan bindiga wato Bello Turji Kacalla yake so a zo a zauna a yi sulhu duk da irin tarin mutanen da suka kashe a baya. Shin masu sauraro, kuna ganin ya dace da gwamnatin Najeriya ko kuma mu ce gwamnatin jihar Zamfara ta yafe wa kasuwar goma ɗan bindiga Bello Turji Kacalla kamar yadda gwamnatin ta yi ƙarƙashin jagorancin gwamnan Matawalle? Sai dai kuma kun dai ji furucin malam akan cewa ta ya za a cewa 'yan bindigan da sun jima suna kashe mutanen da ba su ba su gani ba, sun kashe iyayen al'umma ba tare da an ba su wani diyya ko kuma wani tallafi ba, sai kuma a ce kwasam an yafe wa 'yan ta'adda. Shin 'yan ta'addan sun fi ƙarfin gwamnatin Najeriya ne yasa aka yi sulhu da su, ko kuma a'a so ake ne dai kawai a takaita irin kashe-kashen da ake wa al'umma? Sai dai ma sauraro, a wata mangar kuma har yanzu dai ta'addanci a ƙasar ta Najeriya, musamman ma dai a yankunan arewa, har yanzu dai 'yan bindigan yadda ka san busa musu husar ake, domin har yanzu suna ci gaba da cin karnukan su babu babbaka. Duk da dai kasuwar goma ɗan bindiga wato Bello Turji Kacalla ya bayyana akan cewa ya tuba kuma ya zubar da makamansa, kuma kazalika wa'innan har-haren da ake kai masa a yan kwanakin baya da idan masu sauraro ba ku manta ba, an kai wa Turjin hari a daidai lokacin da ake gudanar da shagalin biki a gidansa. Turjin ya ce cewa an kawo masa wannan harin ne domin gwamnatin Najeriya tana so ya ɗauki makamai ya ci gaba da ta'addanci. Shi ma dai karan kansa Turjin ya bayyana akan cewa kamar dai a wani ɓangaren gwamnatin Najeriya ba ta so da a zo a zauna a yi sulhu, duba da yadda gwamnatin Najeriya ta ci amanarsa kuma so take ta ƙara cin amanar tasa. Shi ma dai Turjin ya bayyana akan cewa lamarin ta'addancin da ke faruwa akwai hannu wasu 'yan siyasa a ciki. Har Turjin ma dai ya ƙara furuci akan cewa gwamnatin Najeriya da wasu manyan jami'an tsaro suna samun maƙudan kuɗaɗe a harkar ta'addancin da suke yi, shi yasa dai har yanzu ba kowane gwamnati ba ne suka amince da a zubar da makamai a sulhu. A sauraro, abin tambayar a nan shine, shin kun amince da a zauna a sulhu da 'yan bindiga ko kuma kawai a ci gaba da barin wuta har Allah ya ba wa jami'an tsaron Najeriya da kuma gwamnatin Najeriya a sa kawo ƙarshen su? Yasa muke so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin, domin tabbas lamarin dai akwai lauje cikin naɗi, ba abin da za ce sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan ma an yi sulhun ba garantin 'yan bindigan za su daina kashe mutane, haka zalika idan ba a yi sulhun ba kuma dai 'yan bindigan za su ci gaba da kashe mutane. Allah muna roƙonka Allah ka mana zaɓi mafi alkhairi. Na sauraro, muna so da ku bayyana irin naku ra'ayoyin